Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafarki nake ko gaske? Wai Maryama ce wai ta miƙa mana Nazir zuciyanta.
Wani irin so kake mata da ba za ka iya rabuwa da ita ba? Dole ne?
Tabbas kun iya tsara kalamai kamar wasu 'yan jarida.
Kwarai kuwa, sau ɗaya tak na ji matuƙar sanki da ƙaunarki ta ratsa zuciyata.
Haba Maryam, ki tuna ba, soyayya muke tsakanina da ke ba.
Ya zama dole wajibi in nema mafita.
Malam lafiya? Me ya faru, me kuke a kofan gidana?
Da Allah malama ki yi shiru mana ki gaya mana me ke tafe da ke.
Mijina ne zai kara mun kishiya kuma ni gashi bana son kishiya.
Ashe haka abin ya faru?
Kamar yau zan gaya maka dalilin da yasa ba zan iya rabuwa da Maryam ba.
Ka san fa kashe Nazir shine kadai mafitar da za mu samu soyayyarta.
Ya kamata ka gane cewa Maryama ni take so ba kai ba. Tun wuri ka rabu da Maryama.
Kajuwawa. Wa ya gaya maka ana samun soyayyar gaskiya a bagas?
Tabbas wannan ganganci ne. In har ba ka yi wasa ba, wallahi za a yi kare jini biri jini a nan gurin. Har kashe ka zan iya yi wallahi.
Ya zama dole wajibi tilas ni ne ya kamata ya fi cancantan.
Cin zarafin yara bai dace ba gun al'umma. In yau da wuya gobe wuya jibi ya zama labari. Allah kai kake ba wanda yake da buƙata. Yara 'yan ƙanana ya dace da su huta. Sanadin cin zarafi musan Allah za ya fusata. In ka tausaya sanadin haka kuma sai ka rabauta. Cin zarafin yara bai dace ba gun al'umma. In yau da wuya gobe wuya jibi ya zama labari. Allah kai kake ba wanda yake da buƙata. Yara 'yan ƙanana ya dace da su huta. Sanadin cin zarafi musan Allah za ya fusata. In ka tausaya sanadin haka kuma sai ka rabauta. Cin zarafin yara bai dace ba gun al'umma. In yau da wuya gobe wuya jibi ya zama labari. Allah kai kake ba wanda yake da buƙata. Yara 'yan ƙanana ya dace da su huta. Sanadin cin zarafi musan Allah za ya fusata. In ka tausaya.
To menene kuma mayya?
Ni ce mayya?
Ya haƙuri. Baki na sun buce waye. Ina kai baki na so in yi faɗi irin kalmar nan ne da turawa sukan ce sweet sweetheart sweetheart ko ku tada ni mana to Allah.
Mai gida yau kai ne da kanka?
Kwarai kuwa, ni ne da kaina Saude. Na gaji da tashin hankalin da muke tsakaninmu da ku. Na kuma ji nasiha da kika yi mun. Saboda haka zaman lafiya kawai nake nema tsakanin da ku. Mu zauna gidan nan lafiya. Komai ya wuce. Kin ji abin da nake nema Saude. Wannan shi yasa kawai ke ga nake zaune wurin yaran nan. To kuma ya haka? Kun zo kun tsaya mana a kai. Kun ga yan ba za ku ce ba. Tashi mu shiga daga ciki mai magana Saude. Saude bai wai Allah.
A'a, ba sai ka je ko ina ba, faɗi ina nan ina jin ka.
Haba Saude. Ai komai na neman sirri. Ba za mu yi magana nan a gaban waɗannan. To, shikenan. Tun da kin ce in yi a gaban su. Dama Saude ba wani abu ba ne. Dan kuɗin nan ne da yarinyar nan ta ba da. Tun da dai yaran nan Allah ya sa sun samu sauƙi. To na so ki kawo sai in je a dan sayo tantakwashi.
Ko in ɗan so mana kan akuya. Alabashi sai a zaɓar kashi a dafa. Kin ga kowa sai ya sha romo. Dama shi ne.
Abun mamaki, wai nama na jan kare.
Malam, kai fa ka ce in ci gaba da kula da yaran nan, ko ba haka ba? Kuma ina kula da su, gashi nan Allah ya gwada maka da idan kai da nake kula da su.
Gashi ma sun samu sauƙi.
Saboda haka wannan magana ma a barta.
Haba Saude. Da Allah da Annabi a bar magana nan ta wuce. Ke fa bayar Allah ce.
Ai barka ji malam, tuntuni ga riga mun yi hannun riga da wannan magana. Ga riga mun yi hannun riga.
Da ne Saude, da ne ai.
Dan Gambo, tashi ka fita. Ka tashi ka fita in ci gaba da aikin da na saba yi na kula da yara, tashi ka fita.
Keki da kanki ya faɗin wannan magana, Saude?
Eh, na ƙara ɗan Gambo. Tashi. Ɗan Gambo, tashi.
Ɗan Gamban ma kawai tsirara ba mai gidan ba malam.
Eh, tafi. Eh, tafi. Ina Da kenan.
Cin zarafin yara bai dace ba gun al'umma.
Allah shi kyauta.
Amin.
Lalle an zo ƙarshen zamani.
Ƙwarai.
Bari in fita in bar muku gidan ku ci kanku. Eh.
Kake ba wanda yake da buƙata yara 'yan.
Saboda Allah fa. Ina amfanin tara mata da 'ya'ya in har ba za su iya huce maka takaici ba, ba za a huce maka takaici ba. Me amfanin tara su? Haka Allah ya so. Haka Allah ya so. Hmm? Ko da ki laifina ne, ba laifinsu ba ne. Laifina ne.
Ɗan Gambo, ɗan Gambo. Ɗan Gambo, ɗan Gambo. Ɗan Gambo wo. Ɗan Gambo, wajen ka na zo.
To idan ka zo waje na ka zo kuma sai me? Na san ba wani abu da za ka kawo mu in ba magana ba. Me za ka zo wuri na ka yi? Wanda kai in an haɗa ka sai dai surutu sai magana banza.
Haba ɗan Gambo. Ai tun daga kaga na taso masan masan na zo har ƙofar gidanka, kai kanka ka san cewa akwai magana.
Maganar banza ba?
Haba ɗan Gambo. Wai shin kai me yasa kake irin wannan abun nan ne? Ana baka kana kin karɓa.
To ba ni. Su min a nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dama zuwa na yi na jajanta maka a bisa abubuwan da suka faru akan 'ya'yanka.
Allah take. Ni ma na ce wani abu zaka bani? In jajanta wani to ka shiga ciki ka jajanta musu mana. Ni ne zaka yi min wulakanci ne ce ma wani abu ka kawo ma? Dama na ce baka zuwa mutane da komai sai surutu maganan banza.
Haba ɗan Gambo. To yanzu abin da nake so da kai, mu shiga tare da kai na je na jajanta musu.
Mahadi, ka kiyaye ni. Ka bani ji da abin da yake damuna, Mahadi.
Gaba ɗaya makarantar ne kamar a rufe, ba ɗalibai, ba kowa a makarantar. Me ke faruwa?
Ka manta da cewa wannan sabon cutar coronavirus shi ne sa aka
Haka ne, na ma manta. Ai ɗauka ne tun gaba muna zuwa makaranta kamar kowane school ana zuwa. To amma dai still da ya kamata mu je ko da ko za mu ga ko mai gadi ne. Ci kamar koyaushe za a ƙara buɗe ko? Ya kamata.
Cin zarafin yara bai dace ba gun al'umma. In yau da wuya gobe wuya jibi ya zama labari. Allah kai kake ba wanda yake da buƙata. Yara 'yan ƙanana ya dace da su huta. Sanadin cin zarafi musan Allah za ya fusata. In ka tausaya sanadin haka kuma sai ka rabauta.
Na gaja, ya aika, ya fama da jama'a. Mun zo ne mun ga makaranta kuma a kulle sakamakon mun san cewa ana da fama da COVID-19 ɗin nan ba. To kuma muna da wata ƙungiya ce. Ƙungiyar mu ƙungiya ce wanda muke taimaka ma matasa marasa galihu, ko in ce yara marasa galihu. Sakamakon a dinga barin yara suna yawace yawace a kan titi ko suna zuwa wurin shirme ko bara ko wani abu da sauransu. Muka ga ya kamata a ce mun buɗe ƙungiya domin mun taimaka ma 'yan siyasa. Ba komai ba ne za mu ɗauka rayuwar 'ya'yanmu mu ce mun danka a hannun 'yan siyasa, saboda 'yan siyasa nan su ma akwai daga idan.
Yaro ya gyaru, in yaro guda ɗaya in ya gyaru, kamar al'umma ce ta gyaru. To ya kamata a ce mu mutanen cikin gari da muke zama da waɗannan yaran, mu ma a ce mun yi wani ƙoƙari da za mu yi mu ga mun rage ma gwamnati nauyi, kuma muna ba da namu gudunmawan a ƙungiyance. To mun buɗe ƙungiya ne, muna ɗaukar yara mu sa su a makaranta, amma mu ba ƙarfi ba ne da mu gaskiya. Muna so a ce in makarantar nan ana ɗaukar yaro kamar 5,000 ne, mu muna so a taimaka mana da kamar 50% discount, a bamu kamar ko mu dinga biyan ko 2005 haka. Saboda yin haka muna ga zai taimaka ma al'umma ga baki ɗaya. Saboda barin yara suna yawace yawace na da wani tallace tallace da saurai ba abu ba ne mai amfani. In yaro yana da ilimi, to kaga dole rayuwarsa za ta inganta, sannan kuma rayuwar waɗansu ma da suke kusa da shi za ta inganta.
Dukkanin bayananmu na cikin nan.
Da farko ina yaba ma ƙwazon ku gaskiya da ƙoƙarin da kuka yi. Sannan da ana samun matasa irin ku a cikin al'umma, gaskiya da an ci gaba sosai. Sannan abu na biyu, za mu ba ku dukkanin goyon bayan da kuke so domin mu ga wannan abu an cimma nasara a kan shi. Saboda haka muna muku barka da zuwa da kuma fatan alkhairi. Sannan duk wani abin da kuke buƙata, tunda akwai wannan takarda da kuka ba mu, to insha Allah za mu neme ku.
Insha Allah. Eh, na gode sosai.
Mu ke da godiya, mun gode, sai an jima.
Ba a banza ba kina da miji kina kwata shashe duk kuɗin da yake baki, ashe ba banza ba ne yake baki ta ga
Yaya.
Ah, Ku ya ni ban ta
Ya ki ji tsoron Allah.
Bawan Allah, babu inda za ka yi, in dai wannan mutum ne ta saba faɗa da maza.
Ai abin da sharin da zaki kulla min kenan?
To ko ni ma za ki
Sharin da zaki kulla min kenan? Me kika ce?
Na faɗa, ko ni ma akwai inda za ki da ni ne.
Wai in nuna mata ta ga yadda zan yi da ita ne.
Yana wani irin rayuwa ne?
Wai in nuna mata ta ga yadda zan yi da ita.
Dan Allah ku yi haƙuri, ni abin da ya kawo mu.
Mara mutunci.
Ku ƙyale ta, in rashin mutunci take ji, ni ma ina ji, zan ba ku Asiya ma ku tafi da ita.
In kin ga dama ki ba su kakan Asiya ma ki ba su su tafi da ita. Kuma su fi ruwa gudu, amma ba nan ba. Dan ki jin gaya.
Ai da ka tsaya ɗan abin da ban faɗa ba. Ko kuma bayan Allah daga ina?
Ba wani abu ba ne ya kawo mu. Mun zo ne akan makarantar yaran nan.
Alhamdulillah, dan Allah ko haɗa min da wancan kurmin ku tafi da shi ko na Abuja.
To ta ya za a yi a saka kurma makaranta bayan baya magana?
A to ai kurmaye ma akwai ɓangarori da aka ware musu da ake karanta da su, akwai makarantu na kurmaye su ma za a iya.
Alhamdulillah. Shi ke alhamdulillah. Sai a tattara a tafi da su gaba ɗaya. Yawwa.
Eh, amma duk da haka ya kamata a ce mun zauna da iyayensu, mun zauna mun faɗa musu cewa za mu sa su a makaranta. In ga in aka samu yadda wurin iyayensu, komai zai fi tafiya mana yadda muke so.
To, ni na shirya zan fita, ko akwai wani abu da ake buƙata ne?
Mai gida, ba komai, sai dai maka addu'a Allah da kai lafiya, Allah ba da sa'a.
Amin ya Allah. Abin da nake so da ke shine ki kasance mai yi min addu'a a koda yaushe. Kin san addu'ar mace a gurin mijinta karɓaɓɓiya ce, sai kiga Allah baya sawa ka rasa.
To in ban da kai abinka mai gida, ai kullum cikin addu'a muke, shi yasa an ka fita baka rasawa.
Ƙwarai ko, wannan gaskiya ne. Wannan dalili ne ma sa ni kaina bana fasa kyautata muku. Don haka ne ni ma Allah yake ci gaba da ainihin yalwata mu a koda yaushe.
Kada dai ka manta da addu'a fita gida.
Ba, ai tun daga cikin ɗaki nake ta suburbuɗa addu'an fita a cikin zuciyata. Yanzu haka ma ina zuwa ƙofar gida na sa ƙafata ta dama a waje zan ƙara zabga wata addu'a.
Shi yasa nake son ka.
Haka ni ma shi sa nake son ki. Na gode, yanzu bari in tafi kada in yi latti. Sai na dawo. Yawwa. Amin ya Allah.
Duk da na kore su na aure yara 'yan shekara 12, 13, 14, in sun yawa kenan 14.
To ko za ka yi kuɗin babare ka auro mata?
Ƙarya kike yi wallahi. Wallahi sai na yi kuɗi. Aure ko sai na yi. Ba aure ba aka tara ku.
Na auren mu da kake zaman haƙuri muke yi, zaman kaddara. Kuma ka sani tun da ka auro mala'ika ce ta shirya.
Inna lillahi. To ai ban ka ta zama ba. Ai kuɗi ai ban nema ne. Allah. Allah ka ba mu kuɗi. In dai har na samu kuɗi, buƙata na ya biya. Duk tsofaffi sun canza mu. Samu wasu yara ba a gidan nan. Kuɗi?
Kai ne?
Alhaji, gaskiya arziki yayi. Ka ji mota ɗan karen sanyi haka? Kallon da na gani da irin wannan motar, ai ina da cewa zan kecere ne a ƙasar. Allah, Allah ka bani, Allah ka bani. Alhaji, ajiyan ka tana nan. Sai alheri, ba abin da ya same ta. Amma ba ta ci kuɗi ranka dai. Haka ba. Na san. Ai wannan ba matsala. Tun da ka zo da kuɗi, ai shi kenan ranka dai. Yanzu mu je gida. Ko da yake ma dai tsaya. Kuɗi ba yau shekara 3 kenan. Ta fi ci kuɗi. Ya ce. Allah na gode maka ni dan gaba. Ina ma da dala ba ta gwauron tashi ba. Ina mai tabbatar maka da cewa da zan tsallaka Turai, in je Ingila auro Baturiya ɗaya, in tsallaka Amerika auro ɗaya, in kure ƙasar Larabawa. Amma duk da haka ji nake fa kawai na riga na zama sarki. Na riga na zama sarki.
Ɗan ba yanzu kana nan da wannan shirin ta taka.
Alhaji, bai za a fasa? Mutuwa ko hisabi. Ai in dai aure ne inda kuɗi, to abin yi ne ai. Wanda ta yi maka ba haka haka da kaɗa su kawo wasu tsoho da kuɗi aka ce yawo. Ni a ji a baki na Allah su rubuce.
Cin zarafin yara bai, cin zarafin yara bai dace ba gun al'umma. In yau da wuya, gobe wuya, jibi ya zama labari. Allah kai kake ba wanda yake da buƙata. Yara 'yan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafarki nake ko gaske? Wai Maryama ce wai ta miƙa mana Nazir zuciyanta.
Wani irin so kake mata da ba za ka iya rabuwa da ita ba? Dole ne?
Tabbas kun iya tsara kalamai kamar wasu 'yan jarida.
Kwarai kuwa, sau ɗaya tak na ji matuƙar sanki da ƙaunarki ta ratsa zuciyata.
Haba Maryam, ki tuna ba, soyayya muke tsakanina da ke ba.
Ya zama dole wajibi In nema mafita.
Malam lafiya? Me ya faru, me kuke a kofan gidana?
Da Allah malama, ki yi shiru mana, ki gaya mana me ke tafe da ke.
Mijina ne zai ƙara mun kishiya, kuma ni gashi bana son kishiya.
Ashe haka abin ya faru?
Kamar yau zan gaya maka dalilin da yasa ba zan iya rabuwa da Maryam ba.
Ka san fa kashe Nazir shine kadai mafitar da za mu samu soyayyarta.
Ya kamata ka gane cewa Maryama ni take so ba kai ba. Tun wuri ka rabu da Maryama.
Ka ji wawa. Wa ya gaya maka ana samun soyayyar gaskiya a bagas?
Tabbas wannan ganganci ne. In har baka yi wasa ba, wallahi za a yi kare jini biri jini a nan gurin. Har kashe ka zan iya yi wallahi.
Ya zama dole, wajibi, tilas ni ne ya kamata ya fi cancantan auren Maryam.